Hanya gajeriya ta yanke duk ce ne na can na dora ku akanta. Ku daina tsorata, ku daina wahala, ku daina bazama. In wani ya jefe da shi an ci, na gaya muku ga abin da za ku yi cikin sassauƙan lokaci ku wuce. Duk wanda ya ce Abdul Jabbar ɗan shi'a ne, ba rigima za ku yi ba, ba rudewa za ku yi ba. Ku tambaye shi me ya shi'a a gunsa, shikenan magana na an wuce. In ya faɗa muku abin nan da nake faɗa ku ce shi ne, a wuce gun. In ya faɗa muku wani abu saɓanin wanda nake koyarwa a gun nan, ku ce ya kawo gun. In ya gaza kawo, ku ce to ya gaggauta tuba ko Allah ya min shari'a da shi lahira. Shi kenan, ba shi kenan ba, a wuce gurin. Da ku ci wahala ku ci. An gaya mun kun yi ƙoƙari, an datso wani karatu da na nasiha kan taɓa sahabbai. Sai dai da aka kawo na ji sai na ga ba a mahallinsa kuka sa shi ba. Na ba a mahallinsa ba ne. Dan na yaba muku kun yi iyayen ƙoƙarin ku ne saboda abin da a ganin ku kuke ga taka za a warware. Dalili na cewa ba a mahallinsa kuka sa shi ba, a kyakkyawan zato na ban ji karatun da yawa ba, iya ɗan gun da aka sa ni, amma bayan da ta daga wata tafiya na yi karatun sakamakon wata tasha da wani yaro gaɓo ya buɗe na zagin sahabbai, kuma zagi shi yake na jahilci, kuma zagi irin zagi na 'yan tasha, kuma baya iya rabewa, bai da imkaniya ta ilimi ta rabe sahabban kirki daga na banza. In ka haɗa sahabbai ka zaga du har sai Ali ya shiga, sahabi ne shi ma. In ka ce dukan sahabbai ko mafi yawan sahabbai duk 'yan wuta ne, ya za ka yi da sahabin Badar kawai? Zan kawo a nan na Badar kawai, yadda Hakim ya ruwaito daga Ibn Sirin isnadi sahihi, a Safinu sai da aka she 240 da ‘yan kai. Ya za ka yi da waɗannan? Duk imami suka dafa na Badar kawai, na ba Badar nake son ce ba, na bai'a, na bai'a, sabon bai'a kusan 300 aka kashe, 200 da kusan 50 aka kashe na bai'a kawai. Ya za ka yi da waɗannan sabon da suka fito na fito da Yazid aka yi harra a Madina ya karkashe su, ya za ka yi da su? Ba sa tare da Mu'awiya, ƙarfinsu aka fi. Ya za ka yi da su? Wannan shine nasihar da ne cewa mu dinga tafiya idan mu buɗe. In muka ce mu yi kuɗin goro kan sabai, har imami ya shiga. Duk makamansa yana daga cikin manyan makamansa kasancewarsa sahabi. Shine ni nasihar da ne. Amma yanzu da muke karatun nan an fake a bayan sahabbai, an kace-kace da ma'aiki, ka ɗauko wancan karatun ka ɗora, ai zai zama bai hau gunsa ba. Saboda wasu ba za su gane tsohon karatu ne ka ɗauko ba, za su ɗauka warware maganganun da na yanzu nake ina baya. Yanzu wannan maganganun sadda na warware su na ridda, ana cewa da annabi kwarto. Yanzu sahabin da ya ruwaito wannan akwai ja da baya kan karo da shi. Oh, sai ku ci yasa na ce ba yanzu a dagar da muke muna yaƙi na mu ɓamɓare jabun sahabbai, bai dace a ɗauko nan kalmar da nake magana a wata munasaba a ɗora a yanzu akan wannan yanayi matsayin da muke ciki, wanda wallahi har wahabiyan da yawa sun karyo linzami, sun fahimci famfar memiyar ɓarnar da aka ɗora su akan ta, albarkar karatuttukan nan da nake. Kuma kwasa a juya da linzami a margaya a mai da yaƙi baya, ba a yi haka ba. Kawai sai ku tafa a shafukanku, kun ce ɗan shi'a ne, me ya shi'a gunku? Su dawo da amsa. Idan kun ji ta daidai da koyarwa ta, shikenan ku tabbatar ni shine. In ta saba da koyarwa ta, ku tabbatar da duniya sun mun kage. Ni yanzu ba wani suna da yake burge ni a addini da kowane adireshi, gaskiya kawai ta ce hanya ta. Dan mun ga ce sunna, in an ce mun dan sunna ne ni ba za ku yi murna. To ga sunnar yanzu irin abubuwan da yake cikin ta. Me ya tsarkin har abin albari an ce da mutum Ahlus sunna. Yanzu ga hadisan yau zan daɗa fito muku da wasu, amma fa kuna da lokaci zan daɗa fito muku da wasu a littafan sunna. Kuma an ce Ahlus sunna, duk wannan ƙazantar na cikin Ahlus sunna din. Haka ni yanzu duk wani suna a guna ni ara ne koma baya. Me gaba na gaskiya, inda gaskiya take kawai ni nan nake. Wannan shine tambihin da nake dan gaba da Allah a kula. Amma fa ba cewa ne an yi ba daidai ba, kun yi ijtihadi, sai dai ijtihadin kun yi kuskure, kuna da lada ɗaya. Jama'a.